Ka buɗe mana daidai yake. Wanda kake tambaya kake cewa za ka zo, ka zo sai dai wannan ka zo karatun zaure da muke bayan sallan asuba. Ka zo da naka littafin insha Allah. Wannan shi kuma ba ana yi ne da kamar yadda ake online, misali ka ce za ka je ka same shi a online ba, kowa zuwa yake da littafinsa. In ka zo da shi kai man Allah yadda za a maka. Allah ya taimake mu. A wancan karan mun yi da muka gama da babul aniya, babin ƙwarrai, sannan muka zo babu izalatin najasati wa bayaniha. Mun gama da hadisan cikinsa, ma'ana mun karanta ko kun ci a daina cewa mun gama. To babul wudu'i, yau kuma babi na alola insha Allah tabaraka ta'ala, babi na alola wanda in an ga gurin insha Allah tabaraka ta'ala nan za mu tashi ci gaba da karatunmu na Bulughul Maram. Duk da mun kwana biyu ba ma yi, amma dai mun dawo insha Allah tabaraka ta'ala, tare da yake muna yi da wasu waɗanda suke zuwa su ɗauka haka, amma shi ba a sa shi online, ba a sa shi online. Shine maganar da nake gaya maka jiya, ba a sa shi, ai nake gaya maka ɗazu, ba a sa shi a online, sai dai ya zamana cewan ka mutum ya sa shi a abin nan, sai dai ka zo da littafin ka, abin da ka ɗauka aka yi kuma shi kenan, to sai a gama insha Allah tabaraka ta'ala. A gurguje, Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah as-sadiqil wa'dil amin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Babul wudu'i, babi da zai yi mana magana akan alola. To waɗannan hadisan da zamu karanta yanzu sai ku dinga bin su a abin da ya shafi karatun Akhdari da muke yi, da yadda muka yi bayanan alola da sauransu da meye, haka za mu zo mu karanta hadisai akan wankan janaba da sauransu. To sai idan mun karanta hadisan, to sai ka koma cikin littafin Akhdari, za ka dinga ganin abin yana tafiya maka da taɗibiƙin hadisan insha Allah. A gurguje, bismillahir rahmanir rahim. Tunda mun ce wannan karatu ne na ɗan sauri sauri ake, ba tsayawa muke yi kaman karatun lakca da ake yi a masallaci ko wani abu ba insha Allah tabaraka ta'ala. An Abi Huraira radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko a wannan babi an karɓo shi daga hadisin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laula an ashqa ala ummati, da ba dan kan na tsananta wa al'umma ta na takura musu ba, la'amartuhum bisiwaki, da na umarce su su dinga yawan yin aswaki ma'a kulli wudu'in, tare da dukkan alola. Shine hadisin da muka yi ranar Juma'a jiya kenan ko bayan sallar Juma'a mun yi dogon karatu a masallaci. Na'am, la'amartuhum bisiwaki, da na umarce su da yin aswaki ma kulli wudu'in, akan kowane alola. Wannan yana gwada maka tsafta na addinin Musulunci da kuma yadda yake fa'idar aswaki. Manzo Allah ya ce da ba dan kar ya matsanta al'ummansa ba, da ya umarce su da yin aswaki akan kowane alola. Akhrajahu Malik, Malik ya fitar da wannan hadisin, wa Ahmad, da al-Imam Ahmad, wa Nasa'i, da al-Imam Nasa'i, wa sahahu Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisi. John ya ce Annisa'i ko to ba Annisa'i ake cewa ba, Annasa'i. Wa zakarahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ambaci wannan hadisi, wato ya ambace shi ta'aliqan, ya kawo hadisin a mazaunin hadisi mu'allaki. In an ce hadisi mu'allaki shine huwa ma saqada min awwali isnadihi rawin aw akthar. Hadisin da al-Imam al-Bukhari ya kawo shin an ce hadisi mu'allaki, hadisin da ya zamana a farkon isnadinsa an samu wani rawi da babu shi, wannan rawin ya faɗi, ko kuma rawi fiye da ɗaya an wurgar da shi a cikin isnadan Bukhari. To in Bukhari ya kawo shi cikin sahihinsa sai a ce hadisi ne mu'allaki. Na'am. Wa an Humran, wannan hadisi na biyu kuma daga Humran, anna Usman radiyallahu anhu, Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu, da abi wudu'in, ya yi umarni a kawo masa ruwan alwala. Alwudu'u bi dammil wawi alwala, alwadu'u Bi fathil wawi, ruwan alola ko butan alola. Alwadu ruwan alola ko butan alola, alwudu kuma shi ake kira alolan. To Sayyidina Usman ya ce a kawo masa ruwan alola, fagasala kaffaihi salasa marratin, ya wanke tafukan hannunsa har sau uku. Thumma tamadmada, sannan Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu ya kuskura bakinsa, wastan shaka, ya sheƙi ruwa a hancinsa, wastan thara, ya face ruwan da ya sheƙa din. Thumma ghasala wajahu, thumma ghasala wajahu thalasa marratin, sannan ya wanke fiskansa salasa marratin har sau uku. Thumma ghasala yadahu yumna, sannan ya wanke hannunsa na dama, ilal mirfaqi, zuwa gwiwan hannu nan. Almirfaqu ba shine gwiwan hannu, shi ma salasa marratin har sau uku. Thumma al-yusra mithla zalika, sannan ya wanke hannun hagu ma mithla zalika, kaman yanda ya wanke na dama din so uku. Summa masa bi ra'sihi, sannan ya shafi kansa, ma'ana shafan kai. Summa gasala rijlahul yumna, sannan sai ya fara wanke kafansa na dama ilal ka'abaini, zuwa idandunan sawayen, salasa marratin so uku. Thumma al-yusra, sannan ya wanke na hagu, mithla zalika, shi ma so uku. Thumma qala, sai ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, yayi alola na hawa wudu'i haza, irin yadda kuka ga na yi wannan alolan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaici wannan hadisi. To kaga sai ka kwatanta da yadda kake yin alola. Mafi aksari za ku samu yanzu in za alola sai ku ga wajen wanke kafa an wanke shi so ɗaya kawai, mutum ya kwara ruwa ya wanke ya yi kenan. Akwai bambanci da wannan? Akwai bambanci? Tambaya ne, akwai bambanci? To mu je. Wa an Ali radiyallahu anhu, wannan hadisi daga Sayyidina Ali ne radiyallahu anhu alaihi salam, fi sifati wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo wannan hadisi cikin sifan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala, ya ce wa masaha bi ra'asihi wahidatan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi kansa shafa ƙwaya ɗaya tal. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. Wa akhrajahu Tirmizi wan Nasa'i bi isnadin sahihin, da Tirmizi da al-Imam an-Nasa'i duk sun fitar da shi da isnadi ingantacce. Bal bari ma qala Tirmizi, Tirmizi ya ce innahu asahhu shay'in fil babi, shine wato hadisi mafi inganci a wannan babin. In kana neman sifan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alolansa ya shafi kai, to an samu wannan hadisin na Sayyidina Ali ya cika komai. Wa an Abdullahi bin Zaid bin Asim, an karbo daga Sayyidina Abdullahi bin Zaid bin Asim radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, fi sifatil wudu'i, cikin sifan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce wa masaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya shafi kansa, fa aqbala bi yadayhi wa adbara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da hannunsa sannan kuma ya juyar da hannun sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana manzo Allah da ya tashi da ya shafan kai ya shafa ya kuma komo da shi, ma'ana kaiwa da dawowa shine aqbala wa adbara. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa fi lafazin lahuma, a wani lafazin na Bukhari da Muslim din, bada'a bi muqaddami ra'sihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da farkon kansa nan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa zahaba bihi ma ila qafahu, manzo Allah da ya haka muqaddamin ra'si nan kenan, yanda gashi ya fara bulbulowa, da ya fara yayi haka sallallahu alaihi wa sallam, ya tafi da su, ya tafi da su ila qafahu har sai da ya kai ƙeyansa sallallahu alaihi wa sallam. Summa raddahuma, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo da su. Yanayin shafan kan manzo Allah ne. To amma kaga wancan hadisi na farko kaman yana gwadawa cewan fa aqbala bi yadayhi wa adbarahuma, manzo Allah kaman daga nan ya fara shafan kan kenan, kaman ma'ana ya fara daga ƙeya ya kawo su gaba, sannan wa adbara, sannan ya juyar da su. To amma a wani lafazin kuma na Bukhari da Muslim, to shine suka ce ba da bi muqaddami ra'sihi, manzo Allah zai shafan kai alaihi salatu wassalam yakan fara ne alaihi salatu wassalam da nan, aha, gaban kansa yayi haka sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya juyo da hannunsa alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama salatan wa sallama salatan wa tasliman da'imaini abadan.
Sun maraddahuma, manzo Allah sai ya dawo da su ilal makanin ladhi bada'a minhu, zuwa gurin da ya fara din. Bayan ya kai haka sai ya dawo da su daga gurin da ya fara, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa an Abdullahi bin Amr, daga sayyidina Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda, fi sifatil wudu'i, cikin sifan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, sai ku haƙuri da sauran da ake yanayin karatun saboda a samu a yi da wuri a gama a shiga wani littafi. Ƙala ya ce, masa sallallahu alaihi wasallam bi ra'asihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi kansa, wa adkhala isba'aihi sabbahataini fi uznaihi wa masaha bi ibhamaihi zahira uznaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yin alola sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi kansa, wato masaha bi ra'sihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi kansa, wa adkhala isba'aihi sabbahataini, annabi ya shigar da isba'aihi yatsunsa guda biyu, as-sabbahataini, waɗannan su ake kira as-sabbahataini saboda da su mutum yake tasbihi ko wajen sallah zaka ga yana kada su haka, as-sabbahataini. Manzo Allah sai ya shigar da isba'ai sabbahataini, waɗannan yatsunsan guda biyu, fi uzunaihi, cikin kunnuwansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wa masaha, manzo Allah ya shafa bi ibhamaihi, da waɗannan manyan yatsun nasa sallallahu alaihi wasallam, zahira uzunaihi, zahirin kunnensa, waɗannan fatun, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa sai ya shafi haka sallallahu alaihi wasallam da waɗannan yatsun. Wato ma'ana bayan ya shafi kansa, waɗannan yatsun sai ya haka ya sa a cikin kunne, ya shafi cikin kunnen. Sannan waɗannan manyan yatsun su kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ya shafi kunnen su da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tare. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu Ibn Khuzaimah. Da Abu Dawud da Nasa'i su suka fitar da wannan hadisin, sannan Ibn Khuzaimah ya inganta shi. Sannan an Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, izastaiqaza ahadukum, idan ɗayanku ya farka, min naumihi, daga baccinsa. In an ce farka daga bacci ana nufin baccin dare kenan, duk da hadisin bai khassase ba, amma falyastanthir salasan, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yayi fyaca so uku. Fa inna shaytana, domin shaydan, ya bitu ala khayshumihi, shaydan yakan kwana akan karan hanci nan, gadan hancin mutum dan nan wannan doron, shaydan yakan kwana a wajen. Manzo Allah ya ce to mutum yayi faca. To ya zai yi? Ma'ana zaka je ka sa ruwa ne kawai kana tashi, zaka je ka sa ruwa ne idan ka tashi kawai sai ka je ka sa ruwa ka face hancinka. To akwai hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaita na wajen na Abu Huraira ko wanda Abu Huraira ya fayyace, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, izastaiqaza ahadukum min naumihi fatawadda'a, idan ɗayanku ya tashi daga bacci, fatawadda'a, sai yayi alola, falyastanthir, manzo Allah ya ce thalasan, to yayi fiyata so uku. To kaga a wannan riwayar a nan ba a kawo mai cewan mutum yayi alolan ba, sai kawai aka ce yayi fiyata. To sai ka ɗauki wancan lafazin, wannan lafazi ne da aka yi iɗilaƙinsa, sai ya zamanto lafazi ne ba zai zauna a iɗilaƙinsa ba saboda akwai muƙayyadi da ya zo ya yi taƙayyidinsa. Ma'ana akwai wani lafazi da ya zo ya yi taƙayyidinsa, shine lafazin fata wadda a yi alola. Ma'ana idan ka tashi daga bacci za ka yi alola ka fyace hancinka sau uku. Ba wai ana nufin ka tashi daga bacci ko ka je ka ɗibi ruwa ka fyace ba, ana nufin a cikin alola. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce domin shedan yana kwana akan karan hancin mutum. To me yasa? Saboda lokacin da mutum zai kwanta bacci, lokacin wasu wasi baya shigansa kwata-kwata, baya yin wasu wasi saboda yana bacci ne bai san me zai yi ba. To sai ya zama na shedan yana kwana a wani mafakan da wannan mafakan yana da alaka da zuciya, wanda zai iya shiga cikin kwakwalwarsa in bai yi addu'a ba, ya kawo mai waɗansu irin munanan mafarkai, waɗansu irin tunani a cikin baccin nasa da waɗansu irin munanan mafarkai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan ɗayan ku ya tashi yayi istinthari so uku, ya fyace hancinsa so uku, Sallallahu ala muallimin nasi alkhaira ko ala muallimin nasi alkhaira sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ya rawaito. Wa anhu, daga shi dai Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzo Allah ya ce izastaiqaza ahadukum, idan ɗayanku ya tashi, min naumihi, daga baccinsa, fala ya ghmisi yadahu fil ina'i, kar yayi zumbur kawai ya je ya tsoma hannunsa a cikin buta alola, saboda butocin alolansu da ba kaman irin namu ba ne wanda zaka ga yanzu misali buta da murfi da kaza, kaga sai dai ka dinga karkata ta kana zubo da ruwa, ko wataƙila ma kawai in ka je bayan gida zaka buɗe famfo ne ko wani abu makamancin haka. To da su ƙwariya ne a buɗe a cikin mutum zai alula. To duk da yanzu ma ana samun waɗanda suke alula da irin waɗannan ɗin, kamar mutanen mu a ƙauye da wasu gurare. In ka je masallaci da yake na jama'a haka a cikin gari, zaka samu irin waɗannan masallatan ana ajiye butoci wanda ba su da murfi, kamar gwangwanaye haka, wani tsoma hannunsa yake. To lokacin da ka tashi daga bacci, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka tashi kana zuwa ka je ka tsoma hannunka kawai a cikin ruwan butan alula. Manzo Allah ya ce izastaiqaza ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i, idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa, fala yaghmis yadahu, kar ya tsoma hannunsa, fil ina'i, a cikin ƙwaryan alolansa, hatta ya ghsilaha, har sai ya wanke hannun, salasan, so uku. Me yasa? Kamar an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa innahu, fa'u sababiyya ko, fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Manzo Allah ya ce domin mutum bai san a ina hannunsa ya kwana ba, baka san a ina hannunka ya kwana ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito. Amma wa haza lafzu Muslim, amma wannan lafazin na Imam Muslim ne. Kaga baka san yadda hannunka ya kwana ba. Kaman an ce wani mutum da aka gaya masa wannan hadisin sai yake ta tunani cewan meye hikiman wanke hannu don ya tashi daga bacci. Wata rana da ya yi bacci sai ya zama na ya yi bayin gida, kashi a cikin baccinsa bai sani ba, ya sa hannunsa duk ya damalmala hannunsa. Sai da ya tashi kawai sai ya ga hannunsa duk ya ɓaci da kashi. Ba abin da ya fara zuwa kwakwalwansa sai wannan hadisin. Saboda me? Saboda ka kaddara da yanzu zai iya zuwa ya je ya wanki, zai iya zuwa kawai ya je ya sa hannunsa a ruwan alwala ba tare da ya wanke hannunsa ba. Kaga wannan ba zai yiwu ba. Sannan mutum zaka samu wasu in suna bacci an dinga shoshe-shoshe kenan, wani ya sosa nan, wani ya sosa al'auransa, wani ya sosa duk dai ta dubura da me da sauransu. To shine shari'a ta ce a harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayan ku ya tashi daga bacci, kar kawai kana tashi sai ka je ka tsumbula hannunka a ruwan alwala, baka san a ina hannunka ya kwana ba. Abu na gaba, ana iya samun mutanen da suke kwana tare da wasu irin dabbobi, a wani dabba ya zo ya tsotsi hannunka ko ya sa harce a jikin hannunka, ko kamar bera haka, ko wani gizo-gizo ko wani abu, duk irin waɗannan abubuwan. Kawai kana tashi kuma da ɗan wani yawunsu da ɗan wani abu, kila cuta da suka zo suka manna maka a jikin hannunka, kawai kuma sai ka je ka tsumbula hannunka a cikin ruwan alola. Kun ga ai bai yi ba. Yau to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya tashi daga bacci, fala ya gamis yadahu fil ina'i, kar ya sa hannunsa cikin butan alolansa, hatta ya gasilaha, har sai ya wanke hannun, salasan, so uku, fa innahu la yadri, domin bai san aina ba ta yadu, a ina hannunsa ta kwana ba. Muttafaqun alaihi. Wa hadha lafzu Muslim, wannan lafazin al-Imam Muslim ne. Wa Laqit bin Sabra, an karbo wannan hadisi daga Laqit bin Sabra radiyallahu anhu, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asbighil wudu'a, ku cika alolanku, ku yi shi daidai. Yawa, ko ina da ina yanda aka ce a wanke, a wanke shi, shine isbaghul wudu'i sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ayi isbaghul wudu'i, a cika alola, a wanke ko ina yanda ya kamata. Wa khallil bainal asabi'i, sannan ka tsefe tsakanin yan yatsu, tsefe tsakanin yan yatsu. Misali bayan ka yi wanke hannu haka haka, kana yi, kana yi, kana yi, khallil bainal asabi'i. Na dattijan da je muna magana a masallaci, muna karatu a masallaci ko Allah sallallahu alaihi wa rasulullah, ko da yake ba sai an kawo kissan ba, kar a ji tayi nauyi, Allah ya dafa mana. Wa khallil bainal asabi, manzo Allah ya ce ka tsatsefe tsakanin in yatsinka. Wa baligh fil istinshaqi, ka kai matuƙa makura cikin shekar ruwa. Wasu zaka ga kawai sun yi haka, Ruwan da sun ɗebo sun watsa haka kawai sai ga sun sa hannunsu sun yi haka. A'a, ana son al'istin shaƙi kaɗan, sheƙi ruwan da ka ɗebo, al'istin shaƙi, ka sheƙi ruwan, sannan kuma ka yi mubalaga ta yadda ruwan da za ka sheƙa ya shiga cikin hancinka sosai. Amma illa an takuna sa'iman, sai dai in azumi kake yi. Sannan kuma wajen sheƙan kar a sheƙa yanda zai shige maka kai, ka ji ya shige maka kanka, ka ji ya ɗau ɗumi zafi sosai, ba irin wannan ba. A ka sheƙa yanda dai zai shiga cikin hancin, amma illa an takuna sa'iman, in kana azumi to da zuwa ka zuƙe yana bi ta cikin hancinka kuma yana ɗan gargarawa yana cika maka maƙogaro, ba a san haka. Akhrajahu al-arba'a wa sahahu Ibn Khuzaimah. Arba'a ne suka fitar da shi. Sai ka je ku bi ka'idar da muka bi a farko, ya gaya masu waye al-arba'a din. Sannan wa sahahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya inganta shi. Wali Abi Dawud, akwai riwaya ta Sayyidina Abu Dawud, fi riwayatin, a wata riwayar da ya kawo, iza tawadda'ata, idan kayi alwala, famadmid, ka kuskura bakinka sosai, ka kuskure. Yana daga cikin kuskure, hikiman kuskura baki, in mutum ya alwala ka dan ci wani abu ya makale maka, ka wani abu ya mammakale a ƙorinka, kana sallah kana dan jin zaƙinsa ko gishirinsa ko ɗacinsa haka, to sai ka yi kuskura sosai yadda za ka samu nutsuwa a sallah da sauransu. Wa an Usmana radiyallahu anhu, an karɓi wannan hadisi daga Sayyidina Usman radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance yukhallilu lihiyatahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsetsefe gemunsa fil wudu'i, a cikin alula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kaurin gemu, kana kathal lihiyati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance annabi mai kaurin gemu ne sallallahu alaihi wasallam. To in ya zo alula sallallahu alaihi wasallam yakan tsetsefe ta sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana tsatsefe gemunsa a lokacin da yake alola sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Akhrajahu Tirmizi, Tirmizi ya fitar da wannan hadisi, wa sahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta shi. Hadisi na gaba, wa an Abdullahi bin Zaidin. To haka za ku yi haƙuri ai, haka za mu dinga tafiya da sauri, ba wai kaman karatun da muke yi a masallaci ba ne, karatun wa'azi ya zamana ana bin sa da dogon bayani. Wannan ana yin sa ne kaman karatu yanda za ka bi shi ka je ka gane ibada daidai gwargwado, ka ɗauke shi ka iya, kai ma za ka iya karantar da wani da sauransu. Ba kamar irin wa'azin da muke a masallaci ba ne, a yi shi yayi a yi ta hadisi ɗaya ka tsaya ka yi ta sharhinsa, ka yi ta bayani, ka jawo can, ka jawo nan, ka haɗa nan, ka yi ta dogon taliki. Wannan ba haka ba ne, kamar karatun zaure ne kawai muna yin sa gar da sauri ne, saboda in an sauke wannan littafin a sa wani ya zamana an sauke littattafai da yawa, sai sa nake dan sauri haka, sai ku yi haƙuri. Haka waɗanda suke bin mu online su ma su yi haƙuri, yanayin tsarin karatun ne insha Allah, ba kaman karatuttukan da muke yi a sauran masallatai ba ne. In kun lura ko da karatun da muka yi jiya Juma'a ai ya sha bamban da wannan, ya sha bamban da wannan karatun umda. Za ku lura sai ka ga layi ɗaya an yi dogon bayani, ba irin wannan ba ne. Na'am. Wa an Abdullahi bin Zaidin, daga Sayyidina Abdullahi bin Zaidin ƙala ya ce, innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lallai ya kasance, manzo Allah ya kasance, wato lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam utiya bi suluthai muddin, an kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyun ukun muddi. Ma'ana muddi, in an ce muddi ruwa, muddi in an ce muddi shine a samu babban tafi haka, tafukanka guda biyu in ka haɗa su, ka kamfato abu ka zuba, ka ƙara kamfato abu ka zuba so biyu, to shi ake kira da muddi. To in an ce sulusai muddin shine wato abin da zai zamanto, wato in an ce sulusai muddin shine wato idan ka yi haka ka samu muddi, in ka yi haka ka samu muddi biyu, in ka yi haka ka samu muddi uku, ko ka samu muddi uku. To wannan muddi uku ɗin Ma'ana an kawo manzo Allah ruwa cikin tafi haka, ɗaya, biyu, kuna fahimta na? Ba biyu ba kenan, in ka ƙara na uku to ka cire ɗaya, biyu haka aka kawo manzo Allah ruwa cikin tafi haka, ɗaya, biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alula da shi, shine sulusai muddin. In an ce sulis, sulusin abu shine biyu bisa uku, biyu bisa uku, ma'ana muddi uku, sai aka annabi ya alola da biyu daga cikin muddi uku din, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faja'ala yadlaku zira'aihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama yana cuccuɗa wato tsintsiyan hannunsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akhrajahu Ahmad wa sahahu Ibn Khuzaimah, al-Imam Ahmad ne ya fitar, Ibn Khuzaimah ya inganta shi. Wa anhu, daga dai shi Sayyidina Abdullahi bin Zaidin din, annahu ra'a annabiy sallallahu alaihi wasallam, lallai shi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Madalla da wannan ido da ya ga annabi. Ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya akhuzu li uzinaihi ma'an khilaf al-ma' alladhi ko khilaf al-ma' alladhi akhazahu li ra'sihi. Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khilaf al-ma' alladhi akhazahu li ra'sihi, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗoni ruwa wajen shafan kunne. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka, ya shafi kai ya dawo. Daga shafan kai a alula sai me? A'a, daga shafan kai ba sai shafan kunne ba? Yawwa, ba sai shafan kunne ba. To kaga ai zai iya yiwa in na haka na shafi kaina na dawo da shi, kafin na sauke hannuna zan yi haka in shafi kunne na ko? To shi wannan sahabin sai ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akhadha li udhinaihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi kunnensa da ruwan da ba shi ya shafi kansa da shi ba. Ma'ana bayan manzon Allah ya shafi kansa sai ya ƙara ɗebo ruwa kuma sai ya shafi kunnensa da shi. Kaga ruwan da ya ɗebo ba shine ruwan da ya shafi kansa da shi ba. Shine ma'anan hadisin cewan ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya akhudhu li uzinaihi, manzon Allah yakan ɗebo wa, yakan ɗauki wani ruwa ya shafi kunnensa da shi, khilaf al-ma alladhi akhazahu li ra'sihi, ban sabanin ruwan da ya ɗauka ya shafi kansa da shi. Ma'ana ruwan da annabi zai dangwala dan ya shafi kai daban, ruwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai dangwala dan ya shafi kunnensa daban sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi. A ba haramun ba ne dan kaya hakan, zaka ji a gaba duk ɗaya ne, duka biyun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi amfani da su, duk da akwai yanda malamai suka tafi, kaman yanda abin da ya sa kaman akwai al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad, su suna tafiya akan zahirin wannan hadisin. Al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad suna tafiya akan zahirin wannan hadisin cewa me, idan ka shafi kanka to kar ruwan da ka shafi kai da shi ka ce za ka shafi kunnenka da shi, a'a, ruwan shafan kunne shi ma ka ɗono shi daban ka shafi kunne da shi. Amma da al'imam Abu Hanifa da al'imam Malik su ba su gani cewa, suna ganin cewa tun da shi ma akwai hadisi, shafan kan da ka yi din za ka iya shafan kunne da shi ba tare da ka ɗono wani sabon ruwa ba. To shine wannan magana. Akrajahu al-Bayhaqi, Bayhaqi ya fitar, wa huwa inda Muslim min hadha al-wajhi bi lafzin, haka a gurin Muslim ta wannan fiskan da irin wannan lafazi, wa masahabi ra'sihi bi ma'in ghayra fadli yadayhi, manzo Allah ya shafi kansa da ruwan da ba shine sauran ruwan hannunsa da ya shafan kai da shi ba. Wa huwa al-mahfuz. To wannan ma shine abin da aka kiyaye a wannan babin. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu, daga sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, qal, ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yana cewa inna ummati, lallai al'ummata, ya atuna yawmal qiyamati, za su zo ranar tashin kiyama, ghurran muhajjalina min atharil wudu'i. Ghurran, manzan Allah ya ce suna masu hasken goshi, muhajjalina, suna masu hasken kafafuwa, min atharil wudu'i, na guraben alola da suke wankewa. Duk wani gurbin alola manzo Allah ya ce zai gane al'ummansa a ranar kiyama ta hanyar hasken fiska, shine gurran din, wani haske da yake kaman in kana kallon doki, za ku ga doki a gaban goshinsa haka akwai wani ɗan farin gashi. Wannan farin gashin, kamar ma akwai hadisin da ya zo an tambayi manzo Allah, za ka gane al'umman ka? Yace yanzu baka ganin dokinka da yake cikin wato kaman cikin baƙaƙen dawakai, ya zama ga dokinka ya zo yana da wannan alaman farin a goshinsa da kafansa, zaka gane shi ko ba zaka gane shi ba? Zaka gane shi.
To shine manzo Allah ya ce al'ummar sa za su zo ranar kiyama ta yadda zai gane su, za su zamanto ghurran, ma'ana suna da wannan farin goshin, farin goshin in kaga dama kuma ka abbara shi da farin fiska, an gane. Zikirul juz'i ne wa iradatul am, ana ambatan wani yanki ne a jikin fiskan, amma ana wa iradatul kulli, amma ana nufin gaba ɗaya fiskan. Fisakun al'umman manzo Allah yanda suke alola zai zo yana haske, shine ma'anan hurran din. Muhajjalina kuma, muhajjalina shine masu duk wata gaba da suke wankewa. Muhajjalin an ce muhajjal gurbin wanke kafa, zaka gan shi yayi fari, kafa ta zo tana haske kaman alamar da take jikin kafan doki ko wani dabba in ya zama yana da duhu a jikinsa amma kafarsa ta yi rawun din haske. To ana nufin ma'ana duk gabar da muke wankewa na alola za mu zo muna hasken wannan gabar ranar kiyama insha Allah. Min atharil wudu'i, saboda gurbin alola. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, duk wanda yake da daman wato ya tsawaita gurransa, ma'ana gurin da zai wanke na alola yayi haske, falyaf'al, manzo Allah ya ce ya aikata. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wal lafzu li Muslim, amma lafazin na Muslim ne. To a wannan hadisi malamai sun tattauna, wasu suna ganin cewa kaman wato akwai ɗan idraji a cikin hadisin. Idrajin shine musamman lafazin nan na ƙarshe, wato cewan faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, ana ganin kaman lafazi ne mudaraja, lafazin ba maganar manzo Allah ba ne, ana ganin kaman lafazin Abu Huraira ne shi ya ƙara. Ana ganin ma'ana lafazin Abu Huraira, amma ku lura an ce Abu Huraira ya ƙara ba ana nufin ya ƙara wa annabi ba, a shi yayi sharhi akan maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda sahabi ne shi kuma ba zai yi ya faɗi abin da annabi bai faɗa ba, kuma ba zai yi wa annabi ƙarya ba. Wannan yana daga cikin siman sahabbai, shine faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Wasu suna ganin wannan lafazin mudraja ce ta Abu Huraira ne radiyallahu anhu, musamman kuma in an zo sannan sun ƙara, musamman wasu daga cikin malaman Malikawa sai suka ce, a nan malamai sun tattauna sai suka ce to ai faman istata'a minkum an yutila ghurratahu, wanda zai iya tsawaita gurrarsa. Wasu suka ce to ko da alwala ana wankewa zuwa nan almirfaq, to suka ce zaka iya wanke shi har zuwa nan kafaɗanka, ka wanke har zuwa nan kafa, kuma ka wanke har zuwa gwiwa, saboda wai hasken ya ƙaru. To amma dai wasu malamai sun ce ba haka ba ne, a bai kamata a yi haka ba. Sai sa ma suka ce suna ganin wannan lafazin na Abu Huraira ne. Sannan kuma in an ce abin hadisin ya zo da abu biyu ne, ya zo gurran sannan kuma ya zo muhajjalina. To wajen inda an ce muhajjalina, muhajjalina zai zamanto wajen kafa ne za a iya tsawaitawa, ko hannu misali za a iya tsawaitawa, amma gurran dole a fiska ake yin sa. To ya za a yi a tsawaita abin da yake fiska? Za ka shigar hankanka ne, shi ma kai akwai gurin da ake shafansa, za ka shigar har kunne ne ana shafansa, za ka shigar har wuya ne, wuya shi kuma baya cikin fiska. Sai sa suka ce to ana nufin nan falyutila gurratahu, ma'ana ya yawaita yin alola, ya yi isbaghul wudu'i. To wannan da yana daga cikin abubuwan da malamai suka tattauna. Allah ya sa mu dace insha Allah. Wa na Aisha radiyallahu anha, an karɓo wannan hadisi daga sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, qalat, ta ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yujibuhu tayammunu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana burge shi a tayammunu, ya fara gabatar da damansa fitana ulihi, cikin sa takalminsa. Annabi dama yake fara sawa. Dama kuma kun san yana daga cikin tsarin sa takalmi, sunnan sa takalmi, in zaka sa ka sami ka fara sa kafan dama, in zaka cire ka cire me ka cire kafan hagu sallallahu alaihi wasallam. To yana burge manzon Allah a tayammunu, ya fara gabatar da dama cikin komai, musamman fitana ulihi, in zai fara sa takalminsa dama yake fara sawa sallallahu alaihi wasallam. Wa tarajjulihi, hata wajen tace kansa sallallahu alaihi wasallam, gashin sa in annabi zai gyara sallallahu alaihi wasallam, za a raba gashin gida biyu. To gashin da manzo Allah yake fara gyarawa yakan fara gyara gashin dama ne sallallahu alaihi wasallam, sannan sai zo ya gyara gashin hagu. Tarajjulihi kenan. Sannan wa tuhurihi sallallahu alaihi wasallam, da yin tsarkinsa wajen ma'ana wanka sallallahu alaihi wasallam, in zai yi wanka yakan fara wanki damansa sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sha'anihi kullihi, kai a duk lamarin manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam gabatar da dama ya fi birge manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Nasallahu salamata wal afiya.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza tawadda'atum, idan kun tashi za ku yi alola, fabda'u bi mayaminikum, ku fara da damanku. Ma'ana in zaka wanke hannunka, ba hannu biyu kake da shi ba, to ka fara wanke hannun dama. In zaka wanke kafa, ka fara wanke mene? Ka fara wanke kafan dama kafin ka zo na hagu. Amma shin in ka fara da na hagu, wannan umarnin ba umarni ne na dole dole ba, saboda akwai sarifun asrafahu, akwai sarifun wanda ya juyar da umarnin daga kasancewansa umarni na wajibi. Da haka in ka fara alola ka wanke, kamar yadda za mu zo mu karanta cikin fiqihu, ko ka wanke ka fara wanke hagu, to shi ma insha Allah ba damuwa, alolar ka tafi. Amma dai sunnar manzo Allah komai da dama yake farawa, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Akhrajahu al-arba'a, hudun nan ne suka fitar da shi, wasawu Ibnu Khuzaimah, Ibnu Khuzaimah ya inganta. Wa anil Mughira bin Shu'ba, an karbo wannan hadisi daga Mughira dan Shu'ba radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tawadda, yayi alola, fa masaha bi nasiyatihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shafi goshinsa. Da aka zo wajen shafan kai, to sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kasance akwai rawani a kansa. To annabi ya cire rawanin, sannan kuma na biyu akwai huffi a kafansa, annabi ya cire huffin. To shine yake gaya mana Shuba, ya ce manzo Allah sai ya fara shafan nasu ya tihi nan goshinsa, sannan sai ya yi shafa akan rawanin nasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bai cire rawanin ba, sannan kuma ya yi shafa akan huffinsa insha Allah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance lokacin da ya zo yin alola ya ce masafa masa binas ya ya shafi sallallahu alaihi wasallam wato goshinsa, wa alal imamati, ya shafi rawaninsa, wal khuffaini, ya yi shafa kuma akan khuffinsa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Wa an Jabir bin Abdullah, an karɓo wannan hadisi daga Jabir bin Abdullah, daga Jabir ya isa ka kai, daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, radiyallahu ta'ala anhuma, fi sifati hajjin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin sifan hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi lokacin da manzon Allah ya zo zai yi sa'ayi wajen Safa da Marwa. To da me Allah ya fara, da Marwa ko da Safa? Da Safa. Inna Safa wal Marwata min sha'irillah. To manzo Allah sai ya ce ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. To wannan lafazi ne wani zai yi tambaya, ya ana maganan alwala me ya shigo da abin da ya shigo kuma da maganan hajji? To ai wannan wato al'ibratu bi umumin lafzi ne la bi khususis sabab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a komai nashi yakan fara da abin da Allah ya fara gabatarwa. Ya alladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuha, idan ya ku wanda kai imani idan kun tashi zuwa ga sallah, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn, ko yanda alqur'ani ya faɗa. To da alqur'ani ya tashi ya ce faghsilu, da me Allah ya fara? Wujuhakum, fiskanku. To kai ma an ka tashi sai ka fara da abin da Allah ya fara da shi cikin alwala, ka fara wanke fiska, ba ka fara da kafa ba sannan ka zo ka wanke fiska. A'a, ka fara da abin da Allah ya fara da shi. Shine hikiman kawo batun Safa da Marwa anan. Ana farawa da Safa in ka je wajen sa'ayi. To hatta cikin alola ka fara da abin da Allah ya fara gabatarwa, da sauran cikin ibadu a fara da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gabatar. Akhrajahu an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya fitar haka za bi lafzil amr, da lafazin umarni, cewa me lafazin umarnin? Ibda'u bima ba da Allahu bi. Wa huwa inda Muslim bi lafzil khabari, amma a wajen al-Imam Muslim ya fara ne da lafazi na khabar, bai fara da lafazi na umarni ba. Ma'ana ya fara da wancan lafazin insha'i ne, wannan kuma lafazin khabar. Wa anhu, daga sayyidina Jabir din da ibn Abdullahi radiyallahu anhu, kala ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance iza adara ma'a, iza tawadda, idan manzo Allah ya alula, adara ma'a ala mirfaqaihi, yakan kwarara ruwa sallallahu alaihi wasallam. Adara ma'a, annabi yakan kwarara ruwa ala mirfaqaihi, zuwa nan shine almirfaqu ko Manzo Allah yakan kwarara ruwa ya wanke wajen, sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu ad-Daraqutni bi isnadin da'ifin. Al-Imam ad-Daraqutni ne ya fitar da wannan hadisi da isnadi da ifi, amma akwai irinsa daga cikin hadisin Abu Huraira wanda al-Imam Muslim ya fitar, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wanki in ya alola, yakan zuba ruwa ya cuɗa nan ɗinsa mirfaqaihi, hadisin Abu Huraira na cikin Muslim. Wa an Abi Huraira, daga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, kala ya ce, saura kaɗan mu gama babin ai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la wudu liman lam yazkur ismallahi alaihi, babu alola ga wanda bai ambaci sunan Allah a cikin alolansa ba, a farkon alolansa. Akhrajahu Ahmadu, Abu Dawud wa Ibn Majah bi isnadin da'ifin. Waɗannan duk sun fitar da shi, amma isnadin sa da'ifi ne. Wal Tirmizi, haka al-Imam Tirmizi yana da wata riwaya an Sa'id bin Zaid, daga Sa'id dan Zaidu, wa Abi Sa'idin, da Abi Sa'idin nahawu, wata riwaya irin wannan. Wa qala Ahmad, al-Imam Ahmad ya ce, la yasbutu fi shay, wannan cewan wanda zai alula bai ambaci Allah ba alolansa bata inganta ba, bai da alola, ya ce to ai wannan ba wata riwaya da ta inganta a wannan babin, in ji al-Imam Ahmad. Wa an Dalhata bini Musarrifin, daga Sayyiduna Dalhatu bin Musarrifin, an abihi, daga babansa, an jaddihi, daga kakansa, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yarda, ƙala ya ce, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake babu kalman haƙiƙan a nan, amma na kawo ta dan tabbas ne. Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yafsilu bainal madmadati wal istinshaqi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan raba tsakanin kuskuren baki da sheƙa ruwa a hanci. Wa akhrajahu Abu Dawud bi isnadin da ifin, Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi da isnadi da ifi. Wa an Ali radiyallahu anhu, daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, fi sifatil wudu'i, cikin sifan alolan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, thumma tamadmada sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuskura baki, wastanthara, sannan ya face hancinsa, salasan, har so uku, ma'ana ya kuskura baki so uku, ya face hanci so uku. Yumadmidu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuskura bakinsa, wa yastansiru, yana face hancinsa, min al-kaffi alladhi ya'khudhu minhu al-ma'a, da hannun da manzo Allah ya ɗibi ruwa ya kai bakinsa haka, ya sa ya kuskura bakinsa, da hannun dama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ya sheƙi wato ruwan da shi, to da wannan hannun kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yaka in ya sheƙi ruwa sai ya face da wannan hannun. Ma'ana wa yastansiru min al-kaffi alladhi ya'khudhu minhu al-ma'a, ya ɗebi ruwa ya haka ya sa. Za ku ga wasu suna yin alolan, za ga yanda ke lallai babu shakka ya inganta. Mutum lokacin da kake alola sai ka yi haka, ka ɗauka sai ka sa a bakinka ka kuskure, akwai sauran ruwan ka sheƙa ka face, ka ƙara ɗaukowa ka kai baki ka sheƙa ka face, ka ƙara ɗaukowa ka kai baki ka sheƙa ka face da hannu ɗaya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, in ji Sayyiduna Ali amirul mu'minin alaihi salam. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i, al-Imam Abu Dawud da al-Imam An-Nasa'i suka fitar da wannan hadisi. Wa an Abdullahi bin Zaid, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidina Abdullahi bin Zaid radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, fi sifatil wudu, cikin sifan alula, ya ce sum sifin sifan alulan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan lamun din ba a cewa fi sifati wudu'ihi sallallahu alaihi wasallam saboda lamul ahadi ce. Fi sifatil wudu'i, cikin sifan alulan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce summa adkhala yadahu, sai manzo Allah ya shigar da hannunsa, famadmada, manzo Allah ya kuskuren baki, wastan shaka, ya sheƙi ruwa, min kaffin wahidin, daga ta hannu guda ɗaya, ya fa'alu zalika salasan, muttafaqun alaihi. Manzo Allah yana yin haka so uku kamar da yadda na kwatanta muku yanzu. Saura hadisi uku ko a gurguje a wannan babi kafin mu zo babin da mu tashi gaba kuma babul masi alal khuffain. Ina fensir ɗin da na baka ɗazu? Ok, to bashi. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, kala ya ce, ra'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum, wa fi qadamihi mislu dhufri, a kafansa akwai kwatankwacin farce, lam yusibhu ma'u, wanda ruwa bai taba gurin ba, ma'ana ya bar lum'a, ya bar lum'a kwatankwacin farce wanda ruwa bai taba gurin ba. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, Irji' fa ahsin wudu'aka, koma ka je ka kyautata alolanka. Akhrajahu Abu Dawud da wani Nisa'i. Saboda ma'ana an zaya alola dinga kyautatawa, a tabbatar ko ina an wanke duk guraren da shari'a take so a wanke, kar a bar lum'a. Wa anhu, daga dai shi Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya kasance ya tawadda'u bil muddi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi alola da muddi na ruwa, kwatankwacin muddi na ruwa. Ya ne kwatankwacin muddi na ruwa? Shine a samu yalwataccen tafi, kaman misali, ba wai ina kwatanta cewa, ba wai ina cewa nuna yalwataccen tafi ba ne, amma dai a samu mutum mai babban tafi, in yayi haka ya haɗa hannunsa biyu ya cika ruwa ɗaya, cika biyu, uku, huɗu. To wannan shi ake kira da wato yakan yi amfani da muddi. Wato muddi, in an ce muddi, wannan yadda na sa guda huɗu ɗin shi ake kira sa'i. In kai haka ɗaya, biyu, uku, huɗu, yanda na yi ɗin nan, shi ake kira da sa'i. To manzala kuma yakan alola da muddi. In an ce muddi sallallahu, in an ce muddi shine kaman ka ce hannu biyu. Sannan wa yaktasilu bis sa'i, annabi kuma yakan yi wanka da sa'i, shine hudun, ɗaya, biyu, uku, huɗu, annabi yakan yi wanka da shi. Sannan kuma muddi kuma in an samu wannan cikin tafanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi alola da shi. To kaga wannan yana gwada maka a da akwai ƙarancin ruwa ne sosai, ba kamar lokacin mu yanzu ba. Sannan kuma hadisi yana koya mana mu dinga wato Allah, alhamdulillah, Allah salli ala sayyidina rasulillah, mu dinga karanta ruwa a cikin wajen alola da wajen wanka. To manzo Allah yakan yi wanka da wannan wato sa'i din, wato shine muddi huɗu, ila khamsati amdadin, har zuwa muddi biyar, ma'ana yakan wuce sa'i kenan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Hadisi na ƙarshe a wannan babin, hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wa an Umara radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min adin ya tawadda'u, ba wani wanda zai yi alola daga cikin ku, ma'ana ku musulmai, mu musulmai gaba ɗayan mu, fayusbighu alwudu'a, sannan ya kyautata alolansa, ya wanke ko ina da ina, thumma ya ƙulu, sai ya ce bayan ya gama alolan ya ce me? Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya faɗi wannan cewan ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi shi kaɗai bai da abokin tarayya cikin uluhiyarsa, sannan kuma ina shaidawa lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Annabi ya ce idan mutum ya faɗa haka, illa futihat lahu abwabul jannati, face sai an buɗe wa mutum ƙofofin aljanna. Akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ne ya rawaito, wa Tirmizi, da Tirmizi, wa zada shi al-Imam Tirmizi ya ƙara ya ce mutum in ya ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya ce Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina, sai ka karasa da wannan: Allah ka sanya ni daga cikin at-tawwabina, masu yawan tuba, wanda kake karɓan tuban su, waj'alni minal mutatahhirina, ka sa ni daga cikin masu yin tsarki, tsarkin zuciya da tsarkin zahiri, albarka Annabi, tsarkin zuciya da tsarkin zahiri. To wannan shine hadisin ƙarshe a wannan babi insha Allahu. A kamar yadda na faɗa, abu ne muna yin sa a gurguje, sai a yi haƙuri yadda abubuwan yake tafiya. In wanda kana so misali kamar yadda kai kake faɗa, sai dai ka yi haƙuri ka zo kuma karatun da ake yi da na zaure da safe insha Allah. Wannan kuma ka zo da littafin ka, kaga wannan kai kaɗai ne za a yi maka, ba wai karatu ne kamar haka ba. Da haka Allah ya dafa mana. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.